صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة. وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما، واتقوا الله الذي إليه تحشرون. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد، ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم. ما على الرسول إلا البلاغ، والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Allah ya ce uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lis-sayyara. An halatta muku yin farauta, ababen farauta na cikin ruwa, cikin teku kenan. Wa ta'amuhu, haka an halatta muku duk wani abin da teku ya jefar ko da ku ya mutu, shi ma an halatta muku ku ci wannan abu. Walis sayyara, haka an halatta ma mafatauta hakan, yadda aka halatta ma mazamna gida, haka aka halatta ma mafatauta su yi farauta abin da ke cikin ruwa. Kenan kaga wanga yana daga cikin abin da aka ba da dama a yi farauta ta abin da ke cikin ruwa. Kenan duk abin da ke cikin ruwa za ku iya farautar shi ku ce ku yi amfani da shi ku saida. Haka duk abin da ruwa ya jefar da shi ko da ko ya mutu bayan ya jefar da shi, ya halatta ku ci shi ko da ko mushe ne. Wa hurrima alaikum saydul barri ma dumtum hurma. An haramta muku yin farauta game da ababen farauta na fili ba na teku ba, matuƙar kuna cikin harami ko kun sa kaya na kun sanya ihrami da niyyar yin aikin hajji ko umara. Amma abin da ya shafi ababen farauta na cikin ruwa, cikin teku, an halatta muku ku yi amfani da su. Ina fata mun gane. Kenan duk abin da ke cikin ruwa halal ne gare ku ku ce. Duk dabbar da take cikin ruwa an halatta muku ita, sawa'un mai rai ce ko kuma matatta ce, in dai ba wani dalili bai zo keɓance ce kar a ci kaza, duk dabbar ruwa halal ce. Imam Ahmad ya fitar da hadisi da ashabu sunan da sanadi mai kyau, hadisin Abu Huraira. Qala Abu Huraira ya ce ja'a rajulun ila Rasulillah, wani mutum ya zo wurin manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, fa qala ya ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inna narkabul bahr, mu kam mutanen da ke hawa teku ne, mukan hau bato kenan mu je bisa teku. Wa nahmilu ma'ana al-qalila min al-ma, mukan ɗauki kaɗan na ruwa tare da mu. Fa in tawadda'na bihi atishna, in muka ce za mu yi alwala da ruwan da muke ɗauke da shi, to za mu samu kanmu cikin kishirwa. To da ruwan teku ai ruwa ne masu gishiri, ba sa shayuwa, ba sa maganin kishirwa. Afa natawadda'u min ma'il bahr, shin za mu iya yin alwala da ruwan teku? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ce huwa tahuru ma'u, ruwan teku ruwan mai tsarki ne. Kenan za ku iya ku yi alwala, za ku iya ku yi wanka, za ku iya komi saboda ruwan yana da tsarki. Alhillu maitatuhu, bugo da daɗi ma duk abin da ya mutu ya zan mushe na teku halal ne ku ci. Kaga wannan dalilin da ke nuna cewa duka mushen teku menene? Halal ne. Kuma duk abin da ke cikin ruwa an halatta muku ku ci. Wata rana akwai wata tawaga ta musamman da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura su gaɓar teku. Ya jagoranta musu Abu Ubaida, shine shugaban tafiyar, kusan mutum 300 ne. Jabir ɗan Abdullahi ya ce ina tare da waɗannan mutanen a wannan lokacin. Muna tafiya akan hanya sai da guzurinmu ya ƙare. Sai kasance jagoran tafiya ya ce ma kowa da kowa ya kawo abincin da ke hannun shi. Jabir ya ce ni wannan lokacin guzar da ke hannuna da bino ne. Sai jagoran tafiya duka ya kame abincin kowa. Sai aka dinga samma mutane lokaci bayan lokaci saboda guzuri ya ƙare kuma ana cikin tahiya. Ana ba su wani ɗan kaso suna ce har ya kai ya ƙare, ba abin da ake ba su sai ɗaya-ɗaya a yini guda. Jabir ke cewa to me ya amfanin dabino ɗaya a yini?
Ya ce lokacin da dabino ya ƙare kakab, sai da na ga ranar dabinon nan ɗai a yini. Babu dabinon ya ƙare, yanzu ɗaya ɗayan ma babu. Suna tafiya sai da suka kai gaɓa wani teku, sai suka iske wata dakekiyar dabba, teku ya jeho ta. Wannan dabba suka ce sai da suka yi kwana 18 ko kwana 30 a kanta suna ci safe da maraice, dare da rana, har sai da suka yi ƙiba gaba ɗayansu. Kaga dabban matatta suka same ta. Suka ci wannan dabba. Ɗaya daga cikinsa yake cewa wannan dabbar da za a tsaida allon gadon bayanta ko a haɗa a waza guda biyu, mutum da raƙumi za su iya bi ƙasanta saboda girmanta. Wasu ma sai su shiga cikin kwarmin idanta wannan dabba. Wadda dabba ba san ko mece ce, watakila wani balan ne suka samu ko me. Duka dai suka ci suka ƙoshi. Abinda ake so a gane nan, halaccin dabbar da ta mutu teku ya jefo ta bakin ruwa. Ƙarshe da suka je suka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labari, ya ce shin akwai sauran daga cikin abin da kuka daga cikin wannan naman na dabba? Suka ce eh. Suka ya ce a kawo masa, aka kama shi ma ya ci daga wannan dabba. Kaga wannan shi ke nuna halaccin cin me mushen da teku ya jefo. Sai fa abin da nassi ya haramta, wanda nassi ya haramta cin kwado, kamar yadda Imam Abu Dawud da Imam Nasai suka fitar da hadisi, hadisi mai kyau, hadisi Abdurrahman bin Uthman At-Taimi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha an qatl ad-difda. Annabi ya hana kashe kwado. Akwai sai an kashe ayi a ci, kuma in ka ci ma baka kashe shi ba dai ƙarshe zai mutu. To annabi ya hana kashe shi, kenan kaga ya hana mi, ya hana ci shi. Kwado haramun ne a ci shi. Amma duk wani abin da nassi bai zo ba ya haramta cin shi daga cikin dabbobin ruwa, halal ne a ci su gaba ɗaya. Ina fata mun gane. Shine Allah ya ce uhilla.